Mai sauraro, Assalamu alaikum. Barkanmu da kasancewa a cikin labaran namu na hantsi. Ku kasance tare da mu domin jin cikakkun labaran dalla-dalla. A cikin labaran za ku cewa 'yan sandan jihar Kano ta cika hannu da wasu mutane da ake zargi da ƙoƙarin tada tarzoma. Bola Ahmed Tinubu na ci gaba da naɗe muƙamai a gwamnatinsa. Jam'iyyar PDP a jihar Legas ta yi fatali da hukuncin kotun ɗaukaka ƙara. Shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya sake naɗa Malam Mele Kyari a matsayin shugaban NNPC. Ku kasance tare da mu domin jin cikakkun labaran dalla-dalla. Sanata Dino Melaye, wanda ya taɓa shiga badaƙalar karatu, ya yi digiri a jami'ar Baze. Rotimi Amaechi, wanda ya yi gwamna da minista, yana da shaidar LLB daga jami'ar. Majalisar CLE ta dakatar da jami'ar, wanda hakan zai iya ɓata sunan fitattun 'yan siyasan. Inda aka bayyana cewa yanzu takardar nasu da ita da na wajen mai nama ba ta da bambanci. Sai dai mutane da dama na tofa albarkacin bakinsu, ganin cewa Dino Melaye ya taɓa riƙe matsayin sanata, yayin da kuma Rotimi Amaechi ya taɓa riƙe matsayin gwamna da kuma minista. Inda suka ce gwamnatin tarayya wannan maganar take kawai maganar ne na soki buruɗu. Yayin da aka ayyana cewa jami'ar Baze ɗin ba ta daga cikin tsarin dokokin jami'o'in da za a iya amfani da su a ƙasar Najeriya. Jigon PDP ya ce a tambayi wanda suka zaɓo APC da Waliyyi Buhari kan tsadar rayuwa a yau. Sule Lamiɗon ya ce malaman addini su ne suka kawo Muhammadu Buhari da Bola Ahmed Tinubu kan mulki. Albashinku zai iya siya muku buhun shinkafa kuwa? Inda Sule Lamiɗon ya ƙara da cewa 'yan Najeriya ba su da fahimta, sannan ba sa sanin halin da ƙasa take ciki, suna aiki ne kawai daidai da kishin aljihunsu. Ya kuma ƙara da cewa talakawan Najeriya ya kamata idonsu ya buɗe su san halin da ake ciki. Yayin da ya ƙara da cewa 'yan Najeriya ku shirya zaɓe mai zuwa domin kayar da gwamnatin zalunci. Sule Lamiɗon dai ya ƙara da cewa 'yan Najeriya wahalar da suke ciki a yanzu ba zai iya kwatantawa ba. Yayin da ya kira da nasarar APC a matsayin wani tsokaci da kuma halin jefa ƙasa a cikin wani halin ni'yasu. Rundunar 'yan sandan jihar Kano ta cika hannu da wasu mutane bakwai. Ana zargin mutanen ne da fakewa da taron karanta Alƙur'ani don tayar da tarzoma. An tattaro cewa ƙungiyar ta kira kanta da 'yan kasuwa tana adawa ne da kotun hukuncin ɗaukaka ƙara da ta tsige gwamna Abba Kabir ta naɗa Nasiru Yusuf Gawuna a matsayin wanda ya nasara. Yayin da ƙungiyar 'yan kasuwar ta tara al'umma da dama yayin gudanar da addu'a, an yanka kaji da kuma raguna, inda 'yan sandan suka kai sumame a yayin gudanar da addu'an, inda suka ce suna zargin 'yan kasuwan ƙoƙarin tada tarzoma ne, ba wani addu'a da suke ƙoƙarin yi ba a wajen taron. Rundunar 'yan sandan ta ƙara da cewa yanzu haka tana gudanar da bincike, da zaran ta kammala bincike za ta gurfanar da su a gaban kotu. Kotu kuma za ta yanke musu hukunci daidai da laifin da suka aikata. Shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu na ci gaba da naɗe-naɗen mutane da za su kama masa a zangon mulkinsa na farko. A wannan karon dai ya naɗa manyan sakatarori biyu a ma'aikatun gwamnatin tarayya. Wannan na zuwa ne bayan da ya rantsar da mutane takwas da ya naɗa a gwamnatin nan, inda ya ƙara da cewa naɗe-naɗen da yake yi na da nasaba da ƙoƙarin kawo ci gaba a faɗin Najeriya. Ya kuma ƙara da cewa al'umma da dama suna farin ciki ganin yadda yake cewa naɗe-naɗen nasa yake taɓo kowane ɓari, inda ya ce ba ya nuna bambancin yare ko kuma addini a cikin mulkinsa. Shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya ƙara da cewa talakawan Najeriya su yi haƙuri, nan ba da jimawa ba za su ga alfanun nazarin da yake yi a kan Najeriya da kuma talakawan ƙasar. Ya kuma ƙara da cewa man fetur na gab da sauka, yayin da iskan gas ya sa hannu domin sauke shi talakawa su amfana.
Jam'iyyar PDP a jihar Legas ta yi fatali da hukuncin kotun ɗaukaka ƙara. Jam'iyyar PDP ta ƙara ƙalubalantar nasarar Gwamna Sanwo-Olu. Wannan na zuwa ne bayan hukuncin kotun ɗaukaka ƙara da ta yanke, inda jam'iyyar PDP ta bayyana cewa kotun ɗaukaka ƙaran ba ta yi adalci ba ko na misƙala zarratin a cikin wannan hukunci da aka yanke. Gwamnan PDP ya ƙara da cewa ɗan takarar ya ce, "Ni ne na tsaya takara a jam'iyyar PDP, sannan mun ga irin maguɗin da aka tafka na zaɓe," inda kotun ta zarge shi da rashin kawo ƙwararan hujjoji da zai gamsar da mai hukunci, inda shi kuma ya garzaya kotun ƙoli, yayin da ya ce har yanzu yana ƙalubalantar nasarar Gwamna Sanwo-Olu. Shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya sake naɗa Malam Mele Kyari a matsayin shugaban NNPC, ya kuma naɗa tawagar da za su jagoranci kamfanin mai ƙunshe da mutane takwas. Kakakin Tinubu ya ce naɗe-naɗen zai fara aiki ne daga ranar 1 ga watan Disamban da muke ciki, inda ya bayyana cewa nan ba da jimawa ba 'yan Najeriya za su tsinci kansu a cikin farin ciki. Ya ce kullum ba su da buri face su ga sun faranta wa 'yan Najeriya rai, inda ya ce ya san halin da 'yan Najeriya suke ciki wajen shan tsadan man fetur a gidajen mai. Ya kuma ƙara da cewa a ƙoƙarin da suke yanzu suna nemo hanyar da za su sauƙaƙa wa 'yan Najeriya wajen ganin cewa an samu sauƙin man fetur da kuma iskar gas wajen cewa an gudanar da al'amura na yau da kullum cikin lumana da kuma wannan raɗaɗin rayuwa da ake ciki. Shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu zai shirya ɗaukan wani aiki domin ganin cewa matasan sun daina zaman kashe wando da kuma ƙoƙarin gina kamfanoni a faɗin Najeriya baki ɗaya. 'Yan sanda biyu sun mutu yayin da 'yan bindiga suka buɗe wuta a shingen bincike a Imo. Lamarin ya ritsa da wani bawan Allah da ya zo wucewa, nan take harsashi ya yi ajalinsa. Hukumar 'yan sandar ta ce jami'an haɗin gwiwa sun kewaye yankin domin zaƙulo maharan, inda aka ƙara da cewa a kwanakin baya ma dai maharan sun kai hari inda suke ajalin wasu 'yan sandan Najeriya guda bakwai, yayin da 'yan sandan Najeriya take ikirarin cewa yanzu ta bazama lungu da saƙo na cikin faɗin jihar Imo domin ganin cewa an tsamo wannan ɓata garin da suka kai harin, an kuma yanke musu hukunci daidai da laifin da suka aikata. Kanar Sani Bello ya ce farin cikin marasa ƙarfi ke faranta masa rai a kodayaushe. Ya ce idan ya ga marasa ƙarfi, bi ma'ana talakawa, suna farin ciki, suna cikin annashuwa da dariya, ya ce hakan na faranta masa rai, yayin da ya ce mu yanzu ƙarfinmu ya ƙare, sai dai mu zuba ido mu ga kuma irin shawarar da za mu bayar a matasa masu tasowa. Shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu zai gabatar da kasafin kuɗin shekara mai zuwa a gaban sanatoci da 'yan majalisar wakilai ranar Laraba mai zuwa. Shugaban ya ƙara da cewa iya fatan cewa wannan kasafin kuɗi da zai gabatar ya zamto shi ne silan faranta wa 'yan Najeriya rai da kuma fita daga raɗaɗin talaucin da ƙasar take ciki. Mummunan hatsarin mota ya yi ajalin sufeton 'yan sanda tare da jikkata wasu mutum 10, yayin da wasu kuma suke gadon asibiti a kwance, inda aka ƙara da cewa sufeton ɗan sandan ya riga mu gidan gaskiya a hatsarin mota. Idan mun kammala bincike za mu kawo muku cikakken rahoto game da yin hatsarin. Ministan harkokin gidaje Ahmed Musa Ɗangiwa ya je wajen tsohon shugaban ƙasar Najeriya Muhammadu Buhari, wanda ya tare a mahaifarsa tun da ya bar Aso Rock Villa, yayin da yake ya ƙara da cewa shugaban ƙasar na cikin ƙoshin lafiya, sannan kuma suna shugaban Najeriya, tsohon shugaban Najeriya Muhammadu Buhari fatan alkhairi. Gwamna Ahmed Aliyu ya samu nasara a kotun ɗaukaka ƙara ranar Litinin. Kotun ta kori ƙarar da PDP da ɗan takaranta Sa'idu Umar suka shigar. Ta ce sun gaza kawo hujjoji masu ƙwari. Ta kuma tabbatar da cewa kotun sauraron ƙararrakin zaɓe ta yi daidai a hukuncin da ta yanke. Gwamna Abba Kabir ya yi sabon naɗe-naɗe bayan tsohon shugaban ma'aikatarsa na gwamnatinsa ya yi murabus, yayin da ya naɗa manya-manyan mutane a matsayin masu mahimmanci a cikin gwamnatin. Ahmed Musa Ɗangiwa dai, wanda yanzu yana tare da gwamnatin Bola Ahmed Tinubu, ya haɗu da Muhammadu Buhari. Ministan ya ce ya je har gidan shugaban ƙasar Najeriya Muhammadu Buhari, wanda shi ne ya shigo da shi siyasa.
Ranar Laraban nan Bola Ahmed Tinubu da yi zai gabatar da kasafin kuɗin shekara ta 2024 a zauren majalisar tarayya. Abin da zai fi jan hankali shine babu ko sisi da gwamnatin za ta ware domin tallafin man fetur. Tunda Tinubu ya zama shugaban ƙasar Najeriya, sai yanzu zai zama da ministoci da 'yan majalisar wakilai. Masu adawa da tsige Abba Kabir Yusuf sun gudanar da zanga-zanga a faɗin Kano, inda 'yan sanda suka wuto lungu da saƙo domin ganin cewa sun kauda tada tarzoma a yayin zanga-zangar. Dakarun sojojin Najeriya sun ragargaji 'yan ta'adda a jihar Taraba. A kwanakin bayan dai, idan ba a manta ba, a makon da ya gabata, 'yan ta'addan sai kashe aƙalla har mutum 11 a ƙauyuka da kuma lungu da saƙo na jihar Taraban. An gano gawar shugaban Fulani Umar Ibrahim wanda ya ɓata a jihar Filato. Ya ɓace ne bayan ya fito sayawa matarsa da aka kwantar a asibiti abinci ranar Laraba. Rundunar sojin Operation Safe Haven ta tabbatar da faruwan lamarin. Gwamnan jihar Neja Umaru Bagudu ya magantu kan batun haramta sanya hijabi a faɗin jiharsa, inda ya bayyana cewa wasu ɓata gari na amfani da hijabi wajen ɓoye makamai domin kaiwa 'yan bindiga.